Sai Ka Aure Ni Dole, littafi na 55. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabi mu, annabi rahama, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da alinsa, sabansa da wanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Sai Ka Aure Ni Dole, littafi na 55, yayin da littafin da ya gabata, littafi na 54, mun dakata ne daidai. Ita ɗin auren saurayi da budurwa ce za mu yi, ba auren saurayi da bazawara ba. Sweet baby, ki daina mata ta da hankalinki akan wannan. Har ki yi kishi da ita, kin zarta ta a komai sosai. Su'ad ɗin ke kuka lokacin da komai ke da mata, Iman ce ke rarrashin ta, dan Allah anti ki share hawayenki, kin ji ko? Ki daina kuka, yau ranar farin ciki ce gare ki, kwantar da hankalinki kawai zaki kila daga yau ma kin yi ban kwana da bakin ciki. Bakin cikin yaya sai dai farin ciki, akwai lokacin ma da zaki nemi wannan tsanar ta sama ki rasa, ina mai tabbatar miki wata rana sai kin yi alfahari da kasancewar ki matarsa. A littafin da ya gabata, masu saurare, a wurin ne muka dakata, kasancewar a littafin da ya gabata, littafi na 54, muka dakata a nan. To yanzu za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Littafin ya samu rubutu daga Aisha Eba Gudo, wanda ne Abubakar Sadiq namiji wanda nake karanta muku shi a ƙarƙashin ɗaukar nauyin wata baiwar Allah mai suna Maryam Muktar Saudiya. Su'ad ta tsira wa Iman idanuwa cikin muryar kuka ta ce, wai me ma na yi wa Abdulkabir da zafi haka yake min wannan zazzafar ƙiyayyar? Wayyo Allah na, na shiga uku, bani da sa'a a rayuwa. Iman ta yi saurin rufe mata baki, kar ki ce haka please, babu abun da kika masa. Zallar iskanci ne da rashin tunani ke damunsa, amma da sannu ma zai gane muhimmancin ki a gare shi. Da ƙyar Iman ɗin ta samu ta lallaɓa ta, ta tashi suka yi sallah sannan suka yi wanka. Misalin ƙarfe 9 da mintuna 10 jama'a an hallara a ƙofar gidan Ambassador Adam. Ƙofar gidan ya cika makil da tarin jama'a, kama daga manyan attajirai zuwa ƙusoshin gwamnati, ƙananan ma'aikata zuwa talakawa ta fannin Ambassador Adam. Daga ɓangaren dangin mahaifin Zainab, dangin mahaifin su ma sun hallara, ta ɓangaren ummanta ne dai ba a samu koda mutum ɗaya ba. Auren Zainab aka soma ɗaurawa, sannan aka ɗaura na Sa'ad, wanda minista Dr. Mubarak ne ya bada aurenta akan sadaki 500,000, kamar yadda aminin daɗin kuma mahaifin Musti wato Alhaji Jafar ya bada auren Zin. Jin ihun kururuwa an ɗaura auren ya sa hankalin Su'ad mugun tashi, ta dinga jin kamar ma ana kwara mata ruwan sanyi ne a jiki. Barin ma da ta ji hayaniyar shigowar AK tare da abokansa suna biye da shi a baya. Sanye yake cikin wata haɗaɗɗiyar farar shadda gezna, babbar riga mai hannu links da malolon a saman rigar wanda ta sha aiki a jikin, sai hula ne mai ɗauke da kalar aikin da ke jikin shaddar, sai agogon diamond da ke ɗaure da tsintsiyar hannunsa, kafafuwansa rufe cikin takalmi designer suna zuban kyalli, fuskar nan tasa sai sheƙi take zubawa saboda gyaran fuska da yayi. Wani irin azababben kamshin turare ne mai gauraye da sanyin daɗi da ba wanda ba za ta taɓa ɓata maka zuciya ba. Gabaki da ilahirin jikinsa kallo ɗaya za ka yi masa kaji ya yi masifar shiga zuciyarka tare da birge ka. Gurin Zai suka fara zuwa bayan an ɗaura aure, suka sha hotuna sosai har zai wuce yayi tunanin matsawar ma bai zo gurin Sa'ad ba zai iya haɗuwa da ɓacin ran Ammi. Shi kuma abun da baya ƙaunar faruwarsa kenan, ɓacin ran mahaifiyarsa. A cikin wannan ɗan lokacin ne albarka kawai ya fi buƙata a ɓangaren mahaifiyar tasa. Idan ka kalli fuskar abokanan ango, cike take da matsananciyar farin ciki, banda fuskar AK wanda ke tattare da baƙin ciki da tarin damuwa. Kallo ɗaya za ka yi masa kasan zuciyarsa dankare take tab da tsagoran baƙin ciki. Sa'ad da ke kwance kuryar ɗakin Amin ta sake kudundune jikinta ɗaya da ya ɗauki rawa waje ɗaya. Wani sabon tsoro da fargaba ya suka taru suka kawo mata ziyara a lokacin da ta ji amon sautin muryarsa yana tambayar gurin Iman. Tana jin Iman ta ce tana kuryar ɗakin Ammi. Ya yi jim tare da yin shiru na mintuna 10 sannan ya ce wa abokansa yana zuwa. Ya bar su tare da su Iman, a hankali ya nufi kicin ɗin. Kai, ya nufi cikin ɗaki. Yana jin zafi cikin ransa, gabaki ɗaya baƙin ciki da damuwarsa sun addabi zuciyarsa. Bakinsa ɗaya, baƙin cikinsa ɗaya ta yadda ma ba zai fara kusantar Zai ba. Sai wata can Su'ad banzar karuwa wacce ma ta gama rabawa gayu jikinta a titi. Yana ƙarasa shigowa ɗakin idanuwansa suka sauka a kanta, can ya hango ta kwance akan gado ta rufe da bargo. Ganin yadda ma take rawar jiki yasa yayi saurin ƙarasawa gurin. Ya zauna ya sanya hannuwansa ya birkito ta tare da ɗaura kanta bisa cinyarsa, muryarsa a matuƙar harzuƙe ya ce, ke lafiyar ki kika wani dunkulo a wuri ɗaya? Eh? Ta buɗe idanuwanta da ƙyar tare da yamutsa fuskarta alamun ma rashin lafiya. Kaina ke min wani azababben ciwo. Ta ƙarasa maganar hawaye na ciwo na biyowa a bayan gefen kumatunta.
Shine kuma dan iskanci kika yi shiru ba za ki sanar ma mutane ba? Ta rintsa idanuwan ta gam, ƙirjinta na buga dab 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 da sauri. Wani dogon tsaki ya ja tare da miƙewa tsaye fito daga ɗakin. A babban falon fat ɗin Ammi ya ga Ammin cikin mutane ana mata Allah ya sanya alkhairi. Ya sanar mata Sa'adin bata da lafiya. Yana gama gaya mata ta ruɗe, wanda ya sa ma ta rage saurin yawan muryarta gurin amsawa jama'a tare da cewa, "Subhanallahi, mu je ka kai ta asibiti ko? Bari ma dai na je na ga halin da take ciki." Ta juya da sauri ta shiga cikin ɗakin inda ta wuce su Iman suna zaune, ta nufi uwar ɗaka, AK na biye da ita. Lokacin da suka isa ɗakin, abin mamaki, Ammi ta buɗe bargon da su ɗin ke lulluɓe a ciki, ta sanya hannuwanta duka ta taɓa ta, amma sai ji ta yi babu wani alamar motsi tare da ita. Ammi ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," ta rinƙa maimaitawa. A hankali yake cikin sanyin murya ce, "Me ya faru, Ammi?" Yana mai karasowa kusa da Ammi cikin hanzarinsa, hankalinsa a matuƙar tashe. Ammi ta ce, "Kamar fa bata da rai." A matuƙar harzuƙe ce, "What? Me kike cewa, Ammi?" Ya yi wani taga-tagaye baya-baya sakamakon wani mahaukacin jiri da ya ji yana neman kayar da shi ƙasa. Allah ya takaita. Ya samu ya jingina bayansa da bangon ɗakin, take kansa ya wani irin mugu-mugun sarawa. A matuƙar tsoraci Amin ta waigo tana kallon halin da yake ciki, duk da ita ma cikin matsananciyar tsoro da tashin hankali take, amma kallo ɗaya ta yi masa ta san ba zai iya jan mota ba. Don haka ta fito daga cikin ɗakin da sauri tana fitowa falo. Nan fa su Iman da sauran abokan aiki da ke zaman jiran fitowarsa duk suka ga suka miƙe tsaye sakamakon ganin Ammi ta fito cikin sauri sannan kuma a firgice. "Lafiya, Ammi?" Suka haɗa baki ga baki ɗayansu gurin tambayar ta. "Musti, don Allah taimaka ka kawo mota. Su'ad ce babu lafiya, ko numfashi ma ba ta yi, a kai ta asibiti. Abdul ba zai iya tuƙa motar ba, don Allah kawo." Take hankalin jama'a da ke gurin ya tashi matuƙa, ga baki ɗayansu suka nufi hanyar fita waje, cikin su ma babu wanda ma ya gangancin shiga ɗakin da Sa'ad ɗin take suke saboda tsaro, dan ma ba su san ma halin da za su tadda Sa'ad ɗin a ciki ba. Ami wacce ta ruɗe ta gigice ta ma rasa takamaiman ma abin da ya kamata ma ta yi a halin tashin hankali da take ciki. Madadin ta koma cikin ɗaki gurin Sa'ad, sai ta bi bayan su zuwa harabar gidan. Nan fa hankalin mutane gabaki ɗaya ya tashi yayi kanta. Suka shiga binta da ido saboda ganinta a hargitse. Nan take aka shiga tambayar ta abin da yake faruwa. Bata tsaya kula su ba ko amsa musu tambayoyinsu ba, ta nufi gurin direban ta yi masa magana, ya fita da mota da sauri za su je hospital, sannan ta sake juyawa zuwa cikin fat ɗinta da wani irin sauri, wanda ma zuwa lokacin AK ya samu ƙarfin halin ƙarasawa inda Sadin take kwanciya, tallafo ta zuwa jikinsa, ya tsira mata mahitattun idanuwansa suna gama birkicewa zuwa wani launi na daban, yana ƙare mata kallo. Wani irin tiririn zafi ne ke fitowa daga jikinta yana ratsa tafukan hannuwansa, kansa ne ya ci gaba da sarawa. A hankali ya gyara mata doguwar rigar da ke sanye a jikinta, wacce ma ta yaye ta bayyana santala santalan cinyoyinta suka fita da wani sheƙi da hasken kyau, kamar ma wacce take amfani da madara a jikinta. Daga haka kawai ya tsinci kanshi da rungume ta a jikinsa, yana shakar kamshin turaren jikinta tare da busa mata numfashinsa. A haka Ami ta shigo ɗakin ta same su, yana ganin ta yi saurin waskewa tare da zamewa a jikinsa. Ya yunkura tare da Su'ad ɗin a jikinsa, ya saba ta a kafaɗarsa, suka fito daga ɗakin. Amina biye da shi a baya cikin matsananciyar sauri a gigice. "Kai sauri Abdul, kar wani abun ya same ta." Kar suka haka suka iso falo inda dandazon mutane ke tsaye cirko cirko suna jiya. Kai tsaye inda motar Musti yake ya faka ya nufi da ita, wanda zuwa lokacin ma har Mustin ya buɗe masa bayan motar, ya kwantar da ita, ya shiga ya zauna tare da ɗaura kanta bisa cinyarsa. Musti da Malik suka shiga gaban mota suka bar gidan a guje. Yayin da Amin ta shiga motar ta ita da Iman, direban ta ya ja suka bi bayan motar AK a guje. Nan fa suka bar mutane cirko cirko, kowa na faɗar albarkacin bakinsa tare da Allah ya bata lafiya. Cikin ƙanƙanin lokaci suka isa hospital. Gadon tura marasa lafiya aka turo aka ɗaura Saɗin a kai. Da gudu gudu, sauri sauri aka shiga da ita ɗakin likita domin a samu a ceto rayuwarta. Likitoci suka duƙufa a kanta sai binciken matsalar da ya same ta suke. Ammi da AK kuwa sun kasa zaune fa sun kasa tsaye. AK banda zariya babu abun da yake, domin dai shi kaɗai ya san cikin tashin hankali da ya tsinci kansa a ciki. Wani likita ne ya fito daga ɗakin da aka kwantar da Saɗin. Ammi da AK na ganin sa suka yi sauri suka nufi masa baya zuwa cikin wani ofis ɗinsa. Bayan ya zauna ya yi musu nuni da su zauna. Likita ya kalli inda AK ɗin ke zaune tare da cewa, "Kai ne mijinta?" Da sauri ya ce, "Eh, ya aka yi? Doctor, ta mutu ne?" Doctor ya ce, "A'a, tana nan raye, bata mutu ba, ta samu jijjiga ne na zuciya sakamakon jininta da ya mummunar hawa.
Ya aka yi kuka bari ma hakan ya faru da ita? Ami ta jana nauyin ajiyar zuciya tare da numfasawa ta sauke a tare tana furta, "Alhamdulillahi, Allah na gode maka da bata mutu ba." AK fuskanci doctor sosai ya ce babu ma wanda ta faɗa wa bata da lafiya. Doctor ya ɗan yi rubutu sannan a farar takarda, sannan ya ɗago tare da cewa yanzu dai zuwa wani lokaci za ta dawo daidai. Sai dai fa a dinga kula da yanayinta, a guji abin da zai dinga taɓa mata zuciya. A yadda jininta nan yake ba zai sake hawa ba, idan ma jininta ya ƙara hawa da yawa irin haka zai iya mata lahani sosai, ya haifar mata da matsala. Shiru shiru Su'ad bata farfado ba. Doctor suka sake yin tsaye a kanta yayin da hankalin Amin da AK ya sake tashi matuƙa. Ga dai Sa'ad kwance amma babu numfashi a tattare da ita. Ofis ɗin likitan Ammi da AK suka sake komawa ta yi masa ƙorafi, ya ce ku yi haƙuri zuwa nan da 10n dare insha Allah mu gani, muna saka rai dai za ta farfado da yardan Ubangiji. AK ya saki wata zazzafar ajiyar zuciya tare da share hawaye da gumi da yake faman tsatsafo masa a goshi, kai ka ce ma wanda ya haɗe kunama ne. Kun ga in mutum ya haɗe kunama yana kuka kuma yana nan yana gumi har ta baya ko? Ba zan dai ce ta ƙasa ba, ta baya. Ƙarfe 10 daidai ta yi fa ta farka har washe garin ƙarfe 10 daidai ta yi bata farka ba har washe garin ranar bata motsa ba. Kamar yadda likitan ya ce, hankalin Amin ya kai ƙololuwa gurin tashi, ta kasa zaune ta kasa tsaye, tamkar wanda ta zauna akan allura. Jikinta sai rawa yake. Ta juyo ta kalli inda yake ke tsaye rungume da hannuwansa duka a ƙirji tare da cewa, "Abdul, ko za a sanarwa mahaifiyarta ne?" "Mu dai yi haƙuri mu ga dai abin da Allah zai yi, insha Allah za ta samu lafiya." Ammi na jin haka kawai take zuciyarta na bugawa ita ma da za a auna difinta a wannan lokacin fa, ha ha ha, kun sani. Definitely ta san za a tarar da jininta ya yi mugun high. Ganin yadda hankalin Amin ya yi matuƙar tashi ya sanya AK binta da nasiha da rarrashi don ganin kusan ma har ta fi shi ma shiga damuwa. Amma babu abin da Amin take faɗa ma Abdul ɗin, kada yarinyar nan fa ta mutu fa, idan fa ta mutu fa yaya zan yi da tawa rayuwar, ina matuƙar son ta. AK ya fara jin haushin wannan mahaukacin son da Amin take wa Sa'ad ɗin cikin zuciyarta. Ya ja tsaki sannan idan ya yi a zahirance dai ya san me zai biyo baya, saboda haka sai a zuciyarsa. Sai dai a ɗan zafafe fa ya ce, "Ammi, don Allah ki kwantar da hankalinki, babu wanda ya hana Allah ikonsa idan za ta rayu, idan kuma ba za ta rayu ba mutuwa ce, to Allah ya bata ikon tafiya. Duk ƙaunar da kike mata ba za ki hana Allah ikonsa a kanta ba. Idan ya karɓi abunsa ya za mu yi? Ai ya fi mu son ta ko? Don Allah ki rage wannan son da kike wa yarinyar nan, soyayyan ta yi yawa." Ya ƙarasa faɗa ransa a matuƙar ɓace sannan cike da takaici. Da daddare Dadi da minista har ma da maman Zainab da Hajiya kakar AK suka zo domin duba jikin Sa'ad. Cikin ikon Allah fa ta farfado ta fara samun sauƙi, zuciyarta ta daina bugawa da sauri-sauri. Kamar dai lokacin da ta dawo hayyacinta, sai dai fa har a lokacin bata buɗe idanuwanta ba. Ammi ta yi matuƙar murna har da hawayen daɗi. Sa'ad na daga kwance idanuwanta runtse amma bakinta sai kwararo addu'a take da ambaton sunan Allah domin samun sauƙin abin da take ji yana tokare mata zuciya. Maman Zi da Dadi da minista har ma da AK suka ce su za su tafi gida. Iman ta ce ita ma fa nan za ta kwana tare da Ammi, ko da ta je gida ma ba za ta iya rintsawa ba. Iman ta ce ita ce ta kasance mai tausar zuciyar Ammi, kasancewar a cikin wannan yanayi babu abin da zai hana zuciyarta ta buga saboda yadda ta saka soyayyar Sa'ad din a cikin ranta. Don haka Iman ta dage sosai da rarrashin mahaifiyar tasu, wanda hakan ya rage wa Amin tarin bakin ciki da damuwarta. Amfanin ɗiya mace kenan, akwai tausayi da jin kai bayan shakuwa da kusanci ta musamman ma da ke tsakani ga tsantsar tausayi da soyayya. Saboda haka iyayenmu wanda Allah bai ba su ‘'ya'ya mata ba, to Allah ya baku, muna muku fatan haka. Ku kuma masu shi wanda suke gidan mazajen ku, a rinƙa yin waya akai akai, a daina jin kunya. To, saɓanin ‘'ya'ya maza wanda hawaye ne ya gangaro wa Ammi, amma wannan karan fa hawayen farin ciki ne na samun ɗiya kamar Iman a rayuwarta. Bayan kwana 2 Su'ad ta samu kanta da ƙyar. Amin ta tambaye ta ko za ta sha tea, ta ɗaga mata kai cike da shagwaɓa sai ka ce wata small baby. Mayar da ita Amin ta yi ta kwantar, sannan ta nufi gurin da aka tanada domin ajiye kayan haɗa tea. Ta haɗo mata mai kauri, ta haɗa mata da biskit a cikin plate, ta ajiye akan durowar da ke gefen jikin gadonta. Sannan ta taimaka mata ta tashi zaune tare da kara mata filo a bayanta. Ta dinga bata tea ɗin a baki sai da ta sha ta ƙoshi sannan ta ƙyale ta. Umman Sa'ad ma ta zo dubiya tare da.
Maƙwabta har da ma fa mahaifiyar Ore, waɗanda ma suka zo da abin arziki sosai. Da daddare su Ore da Ganiya tare da sauran gang ɗinsu suka zo duba ta. Iman ta gama haɗa komai cikin basket ɗin da za ta taho da shi asibiti, ta fito falon Ammi inda ta tarar da AK da Z zaune, wanda kaɗan ma ya rage ba su shige wa junansu ba tsabar jaraba. AK sai wani nuna soyayya yake mata, ita kuma sai wani narke masa a jiki take kamar ma za ta koma cikin cikin shi. Wallahi in banda ma wani abu ma da sai ta ce kawai ta same su suna wancan abu. A kai murafa. Wani irin mugun takaici ne ya kama ta tun washe garin ranar da haka aka kai su ɗin hospital tare da shi, bai ƙara yunƙurin zuwa ba, yana nan tare da zai ɗin ya manne mata kamar wani cingam ya taka takalmi. Ita ba ma mannewar da yayi wa Zee ɗin ne fa ya dame ta fa ko ɓata mata rai fa, illa fa kowacce yana da haƙƙi a kansa, kuma fa ya kamata fa ya sauke haƙƙin kowacce fa, amma ya zo ya tare a gurin mutum ɗaya ta gaban su ta zo ta wuce, bata sake yunƙurin kallon ma inda suke zaune ba, ballantana ma ta ce musu wani abu ko kuma ta ji haushi ma. Iman na isa hospital Amin ta tambaye ta AK ya zo gida, bata tsaya wani ɓoye ɓoye ba ko kuma kulle masa asiri ba, kawai ta gaya masa komai, ta tona masa asiri, ta faɗi komai. Yanzu haka ma yana can ta baro shi tare da zai a gida. Ammi ta jinjina kai kawai, bata sake cewa komai ba tunda ta san dai zai aikata. Mutane suna zaune dubiya jikinsu a ɗin, amma fa banda yake da zai wacce ta je saukowanta gurin mutane. Allah ya sa dai saɗin ta. Mutane suna ta zuwa duba jikin saɗin, amma banda yake da wacce ma ta ji saukowanta gurin mutane. Allah ya sa saɗin ma ta mutu ga baki ɗaya ma, ba ƙaramin zafi Amin ta ji ba lokacin da Sauda take gaya mata, don haka ma Amin ta kullace su sosai cikin ranta, jira kawai take a sallame su daga hospital dan dai ta ji addu'ar su a kanta. Su'ad ta samu sauƙi har ma an sallamo ta daga hospital, tana gida tana ci gaba da jinyar zuciyarta tare da shan magani. Kusan kwanaki 2 kenan da fitowarsu daga hospital, amma yake ko ya take ko ya leƙo bai zo duba yanayin jikin Sa'ad ba. Tun Amin na dauriya saboda kar ya ga kamar ma ta matsa masa da yawa, amma ganin iskancin nasa sai gaba yake yasa ta buga masa waya. Bayan ya zo ne ta rufe shi da bala'i da buhun bala'i, ta inda take shiga ba ta nan take fita ba. Magana ya soma yi mata domin kare kansa, Ammi ta buga masa tsawa. Kai min shiru, shashashan banza. Kai yanzu ma har sai an maka ma magana sannan zaka zo duba jikin yarinyar nan? Tun washe gari ran da muka kawo ta rai a hannun Allah da kai baka sake yunkurin neman inda ma muke ba. Wallahi idan kai kuskure da wani abu ya shiga tsakaninka da Zee ba Sa'ad ba, sai na tsine maka. Wayyo Allah Ammi, yake furta hakan tare da dafe kirjinsa da hannuwansa na dama sakamakon matsananciyar bugawa da take zuciyarsa na yi masa wasu kalan abu. Sannan ya rarrafa gaban Amin tamkar yaro mai rarrafe, ya riƙo kafafuwanta. Please Amina, dan Allah ki yi haƙuri, kar ki min haka, kar ki tsine min, ki bari na samu natsuwar zuciya tukunna, ki taimaka min Ammi. Ammi ta ce, maganar natsuwa babu ita, matsawar ma baka bi umarni na ba, ka ji na faɗa maka. Cikin raunin murya da zuciya, shikenan Ammi, Ammi, ba zan ma taɓa kuskuren aikata ma abun da zai sake ɓata miki rai ba. To tashi ka bar min guri. Ta ƙarasa faɗar hakan tana barin gurin zuwa ɗakinta da Sa'adin take. Duk wata tarairaya da nuna kulawa sa a wurin Ammi tana samu. Ammi ba kalan tarairaya da ba ta samu, hatta umman Sa'ad da ta zo gidan sake duba ta, ta yaba da kulawar Ammi ga diyar tata, sannan ta sake amincewa da ƙaunar da Ammin ke wa mahaifiyar Sa'ad ɗin ta gaskiya ce. Duba ga yanayin irin soyayya da ta tattali da take mata a yanzu, musamman ma da ta tana yanayin yadda mahaifinta, ta tabbatar soyayya da ke tsakanin wannan ƴan uwa ba ƙaramar soyayya ba ce. Misalin ƙarfe 8 na dare ranar Lahadi, wanda ya daidai da kwanaki 10 da ɗaurin auren AK da matansa, ai da matansa, na manta ne fa na ce matansa, matansa. AK aka shirya Zainab tsaf cikin wasu haɗaɗɗun doguwar rigar shadda blue black har ƙasa, wacce ta sha aikin stonework. Aka lulluɓe mata kanta zuwa jikinta da farin mayafi, sai wankan ruwan turare da aka mata, wanda aka fito da ita zuwa part ɗin Daddy domin ya yi mata faɗa bayan mamanta da sauran dangi sun yi mata nata. Sannan fa aka nufi part ɗin Ammi da ita. Nasiha Amin ta yi mata sosai mai ratsa zuciya na tsakani da Allah, tsakanin kuma uwa da ƴa, Da uwa, kamar dai yadda ta san za ta yi wa Iman ko Su'ad ɗin, saboda ita Zee ita ma kamar ɗiyarta ce ta cikinta, ko ba AK ne ta aura ba, ai ta cancanci haka a gare ta tunda ita ce take tare da ita. Akwai shaƙuwa mai girma a tsakaninsu sosai wacce ma suka yi ta a can baya. Yanzu ne ma ta ma rasa gane ma kanta da gindinta tun dawowar Sa'ad ɗin gidan. Bayan Amin ta gama mata faɗa, kai tsaye farfajiyar gidan aka yi da ita, inda mutane da sauran dangi waɗanda ma ba su riga da ma sun koma ba suka tsaya domin yi wa amarya rakiya ɗakin ta. Sabbin motoci ne AK ya aiko da su kusan guda 10, wanda ma duk mota ɗaya akwai abokinsa ɗaya a ciki wanda ma zai ja motar. Anti Bilki da Anti Malika su ne riƙe da hannun Zee har zuwa jikin wata haɗaɗɗiyar mota wacce ma tafi dukkanin motocin gurin kyau da tsada. Suka buɗe mata gidan baya ta shiga, sai ƙawayen amarya mutum biyu sha'awa ta shiga ta zauna kusa da Zee. Nuratu kuma ta shiga gaban mota gurin Anti Bilki da Anti Malika, suka nufi motar da ke bayan ta Zee. A hankali security suka buɗe tafkeken gate ɗin gidan, motoci suka soma fita ɗaya bayan ɗaya har sai daga baki ɗaya motocin suka gama fita wajen gidan, sannan suka jeru, sannan suka soma ƙoƙarin barin unguwar zuwa gidan AK da ke Hill Green Estate. A hankali AK yake ɗaga ƙafafuwansa, jikinsa sanye cikin wata tsadaddiyar shadda buwa farasal mai shegen kyau da tsada, sai ƙyalli shaddar take zubawa. Kallo ɗaya zaka wa shaddar da ke sanye a jikinsa ka tabbatar da tsadarta. Tsintsiyar hannunsa ɗaure da agogon gold, ƙafafuwansa sanye cikin wasu tsadaddun takalmi na Gucci. Ya yi matuƙar kyau na fitina da ɗaukar hankali, ga wani azababben ƙamshin turare designer da ke tashi a ilahirin sassar jikinsa. Wannan ƙamshin turaren da ke tashi a jikinsa babu yadda ma za a yi wata ɗiya mace ta shaƙa bata ji fa mamallakin turaren nan ya gama tafiya da imani ta bari ba da kuke kallo na ɗin nan ba san inda ake sayarwa ba da na saya. Kai tsaye ɗakin aminsa ya nufa, a hankali ya ɗaura hannunsa akan handle ɗin ƙofa ya buɗe, da sa idanuwansa suka soma cin karo da shi. Tana kwance rigingine ta sanya filo a bayanta suna hira da Ammi da ke zaune a gefenta. Ya ƙarasa shigowa ɗakin bakinsa ɗauke da sallama ba tare da ya ɗauke idanuwansa a kanta ba, saboda wani azababben kyawun da ya ga ta yi masa, duk da ta yi masifar ramewa amma fa haka bai hana saitaccen kyawun ta fitowa ba. Shi gani ma ya ma fa kamar ciwon da ta yi kamar ma ƙara mata wani kyau yayi. Sosai ma ya kafe ta da mayatattun idanuwansa yana kallon ta kamar ranar ne ma ya fara ganin ta. Kun san shi, shi maye ne fa, maye ne, musamman ma in ya fahimci cewa akwai abun nan ɗin nan da abun can. Kwata kwata shi fa baya yunƙurin ɗauke mayatattun idanuwansa akan ta kwata kwata. A hankali ta ɗago kanta, idanuwansa suka tsarke cikin na juna, ta sauke fararen idanuwanta cikin nasa a tare zuciyoyinsu ya buga da masifar ƙarfi. Take ta yi saurin ɗauke idanuwanta a cikin ƙwayar idanuwansa zuwa wani gefe daban saboda ba za ta iya jurar kallonsa ba. Zuciyarta banda dukan uku uku bakwai bakwai babu abin da take. Wata ƙaramar stool ya janyo zuwa a gaban Ammi ya zauna yana fuskantar ta sosai, daga bisani muryarsa a matuƙar kasalance ya soma motsa labbansa. "Ammi, mun wuni lafiya?" "Lafiya," ta amsa masa takaicin. Sa ta yunƙura za ta tashi daga jinginar da ta yi domin dai ba su guri, Ammi ta dakatar da ita ta hanyar cewa, "Ina za ki kuma?" Sa ta langwabar da kai alaman ma shagwaɓa, kana muryarta cike da sanyin daɗi ta ce, "Zan shiga cikin ɗaki na kwana." "Koma, koma ki zaman ki idan ma kwanciyar ce ki a nan." Dole ta sa Su'ad ta koma ta kwanta. Ta koma ta kwanta tare da juya musu baya don ma ba yadda za ta yi ne, ba za ta iya musu da Ammi ba. Kokuwa ta shiga yi da numfashinta da ke ƙoƙarin barin gangar jikinta. Yanzu wannan shirin fa da ya yi na zuwa gurin Zee ne? Ta yi wa kanta tambayar a ƙasan zuciyarta, a hankali ta furta, "Ya Allah, allow my brain to rest. Dan Allah Abdulkabir, ka ƙyale zuciyata da rayuwata su huta hakan." Wani azababben kishi ne shiga taso mata wanda ma ya haddasa wa zuciyarta bugawa da ƙarfi ƙarfi. Ji take kamar ma ana sa guduma ne ana dukan tsokar da ke maƙale a ƙirjinta. Yadda ƙirjinta yake dukan uku uku bakwai bakwai, haka kowace gaba da ke jikinta ke rawa. Kallo ɗaya Amin ta mata ta gane ba ta cikin natsuwarta da kwanciyar hankali, har ma ta fara da na sanin tsaida ita a wannan lokaci. "Ammi," yake kira sunanta cikin wata iriyar murya mai masifar sanyi cike da ruɗani. "Ina jin ka." Sai da ya so ƙeyarsa sannan ya ce, "Dama na zo ne na miki sallama." "Ka kyauta, ka kyauta wa kanka. Allah ya sanya wa rayuwar aurenka albarka. Allah ya baka iko da ƙarfin Zuciyar yin adalci a tsakanin matanka. Allah ya sa wannan auren da kai ya zama silar ɗaurewar farin ciki na da kwanciyar hankalinka kai ma. Sannan ta miƙe tsaye ta soma tafiya, shi ma ya miƙe biyo bayanta har falonta ta ja ta tsaya tana ƙare masa kallo daga samansa har ƙasa. Cikakken ɗa namiji ne ajin farko mai cikakkiyar sura, wanda ba kowane ɗa namiji Allah yake bawa baiwar da ke tattare da shi ba. Ita kanta ta san yaronta ya haɗu ta ko'ina. Numfasawa ta yi a hankali cikin rage sautin murya ta kira sunansa. Abdul. Na'am, Amina. Kar ka yi kuskuren waskewa da maganata. Ba zan yi kuskuren aikata hakan ba saboda muhimmancin ki a gare ni. Idan ma kin amince kar na je gurin Zee yau, zan yi zamana tare da ke har lokacin da kika lamunce min. Ta sake sauƙi na nauyin ajiyan zuciya jin abin da ya ce. Shikenan Abdul, Allah ya tsare min kai da tsarewarsa. Amin Amina. Tare suka fita da shi suna tunanin suna tattaunawa ƙasa-ƙasa har zuwa farfajiyar gidan inda su Musti ke zaune saman jiransa. Cikin mota har inda ma suka yi fakin ɗin motar Ammi ta kaisa tare da buɗe masa gidan baya ya shiga ya zauna tana ci gaba da yi masa addu'ar ta ƙarasa magana ta hanyar yi musu addu'a gabaki ɗaya, Allah ya tsare mu gabaki ɗaya. A tare suka amsa da amin. To, ni dai lokacin da zan aure Katifatu dai hakan bai faru ba, dama na zaɓen kwana, to ba dama sai dan ƙara aure. Ta mai da ƙofar motar ta rufe ta ja ta tsaya tana kallon su har ma suka bar gidan, zuciyarsu cike da matsananciyar fargaba. Bangaren AK ma shiru yayi cikin motar yana jin wani irin a cikin zuciyarsa. Tausayin Amin nasa ya tsaya masa ne a rai kamar ma ya ce wa Musi ya juya ya koma baya. Baya son ganin rauni a fuskar mahaifiyarsa kwata-kwata, ballantana kuma damuwarta. Hayaniya ce ya ƙware a tsakaninsu. Gaskiya AK, ka yi dacen mahaifiya mai matuƙar ƙaunarka, shaƙuwarku da soyayyarku da Ammi yana matuƙar birge ni. Abun na taɓa min zuciya. In ji cewar Malik. Gaskiya Ammi fa uwa ce har da rabi. Wallahi yanzu haka ji nake kamar ma na koma gurinta. Tun ma ba a je ko ina ba na soma jin kewarta wallahi. Ya yi magana ne muryarsa cike da rauni. Kun ji ɗan duniya ɗan iskan nan ko? Musti da ke tuƙi ya faɗi haka ne tare da dubansa. Malik da ke zaune a bayan mota ta Miro. Me yasa ba kai zaman ka ba? Musti ya ci gaba da tuƙi yana magana. Ku kalli mutumin da yake ma faman masifa da azalzala. Ayi ayi sauri a kai ta, a kai amaryarsa na can tana zaman jiransa. Zai wani cewa wai ga ta nan, ga wani zance ga magana, shi ga mai bin. Kana nan kana bibiyan yarinyar mutane a hankali kar ka je kai. To bari in faɗa ma dai, wallahi ka bi yarinyar mutane a hankali kar ka je kai wa amarya shigar sauri. Na san yadda kake rawar jikin nan ba zai wani ikon Allah, wallahi na san baka ba. To wallahi za su je jinya da safe. Na san tsohon jaraba ce za ta miƙe zanga-zanga za a rinƙa yi a cikin gidan nan. Matuƙar dai aka bar ka ba tare da an gargaɗe ka ba, ka tafi mata yarinyar nan a haka dai, to gobe sai dai su je su ɗebo ta. Dariya suka kwashe da shi gaba ɗayan su banda yake da ya jiran shi a mugun mugun ɓaci sakamakon tunowa da ya fa ba zai yi komai da zai ba yau. Har suka iso estate ɗin tattaunawa suke tsakaninsu suna kaiwa bakin tafkeken gate ɗin gidan. Musti ya ja birki yana ɗan hon. Kar ka damu da yin hon. Dan a nan za ku tsaya, babu ma mai shigar min gida. Ya gane min mata. Ya ƙarasa faɗar haka yana fitowa daga cikin motar yana haɗe kamar ma wanda aka aiko wa da saƙon mutuwa. Me kake nufi wai? Abin da nake nufi kenan na faɗa mana, sai na sake maimaitawa ne? Ba wanda zai shiga mini gida, kun ji ko? Yanzu kana nufin a nan zaka dakatar da mu don wulaƙanci? In ji cewar Musti. Yes, of course. Iyakacin ku nan, daga nan bana buƙatar ku ƙarasa ko nan da can. Wata uwar ashariya Malik ya lailayo ya maka masa. Ai baka isa ba. Tun baka sama jin daɗin mace a jikinka ba, zaka fara salon iskanci ko? Dan kai? Babu wani zancen iskanci sai gaskiya. Ku kama gaban ku kawai tun da dai dare. Tun dare bai ƙarasa shiga sosai ba. Aha. Allah zai shirye ka yake. Duk wanda ya ganka ma ya ce ya ga mutumin kirki, wallahi ƙarya yake. Musi ya yi magana ne yana juya kan steering motar. Ka yi ma to a sauka lafiya, na gode sosai ko? Dan Allah malam ka riƙe godiyarka, ba ma buƙata ko mara mutunci kawai. Dan cikin gidan da za mu shiga ma an hana. Yake ya matso ta kusa da Musti sosai. Kai miƙo min ledar kazan sweet baby na gayi can. Gashi me? Allah ya sa wannan rawar jikin dai da kake dai ka iske amaryar tana period. Ƙarasa faɗar haka yana miƙa masa farar ledar yayi. Aiko gaba ɗaya suka kwashe da dariya. Bayan motar su Musti ta bar gurin a guje.
Ya ciro ya sai soma neman layin Williams tare da ɗaga ƙafafuwansa a hankali cikin takunsa na nuna isa da gadara. Cikin sauri Williams ya zo ya buɗe masa ƙaramin gate ɗin. Ya sanya kai ya shige cikin harabar gidan. Williams ya yi masa sannu da zuwa, yana ƙoƙarin amsar ledar hannunsa, ya dakatar da shi yana murmushi na gefen baki. A hankali ya ƙaraso ɗakin amaryar, hannunsa riƙe da farar leda, inda ya iske ta zaune a tsakiyar gado. Har a lokacin ma lulluɓe take cikin mayafi. Ya soma ƙoƙarin isa inda take, ya haura saman gado ya zauna a gaban yana kallon ta, ya ji wani ya wallahi yana koma baya. Labari zan baku ko da ke an ce an jima da Bintu za a yi ko mun je sayan kaza ne mun gani ango zai sayi kaza. Kun ga abin da yake yi? Na rantse da Allah ina ga wannan angon ko wani shiru dai. Kai ya ɗauka ni ina ga ma kai dama haka angwaye suke yi. To duk wani abun nan nashin nan, wannan angon da hoton shi na muku ma na nuna muku, ina ga wata in ta yi dariya ma ya ta zubar da miyan da ta ɗaura a tukunya. A hankali ya ƙaraso ɗakin amarya, hannunsa riƙe da farar leda, inda ma iske ta zaune a tsakiyar gado. Har a lokacin ma lulluɓe take cikin mayafi. Ya soma ƙoƙarin isa inda take ne, ya haura saman gado ya zauna a gabanta yana kallon ta, yana jin wani irin reaction ɗin jikinsa. Daga bisani ma ya yaye mayafin da take lulluɓe da shi, ya ajiye a gefe, ya tsura mata ido sosai yana kallon ta kamar ma zai cinye ta ɗanye. Take kuma yanayin sa ya soma sauyawa zuwa wani shauƙi na daban. Ya kai hannunsa ya janyo ta zuwa faffaɗan ƙirjinsa mai cike da walwalan gashi, ya rungumo ta tsam yana sakin nauyin ajiyar su. Sun kai mintuna 10 a haka ya ɗauka yana rungume da ita a jikinsa, sannan ya soma ƙoƙarin kai wannan mutumin bai da ƙoƙarin karya dokar mahaifiyarsa ba. Don haka duka duka a nan gudun zan dakata, sai mu na har sai kuna bi da lokaci, amma wannan na ga zai karya mana dokar mahaifiyarsa. Kar ku ce ni na karya, babu ruwana, kuma na muku alƙawari Bintu ce za ta je, ni ba zan shiga ba. Aha.